طلائع الشباب هلموا.
Addinin Musulunci bai yadda da mace ta zama ballagaza ba, bai yadda da mace ta dinga fitowa haka kawai tana yawo a cikin gari ba, musamman matar aure. Dole aka shar'anta mata dole ta lizimci 'yar ƙaramar masarautarta. Ƙaramar masarautarta ita ce gidanta. To ba a yadda mace ta dinga fitowa tana gogayya da mazaje a waje, tana abubuwa wanda suka saba ma shari'a ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku, ku tabbata a cikin gidajenku. Idan aka sami damar fitan, to wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ku bayyana ado, bayyana ado irin na mutanen jahiliyar farko. To shi yasa addinin Musulunci bai bar macen haka ba, da ya ce ta tabbata a gidan, idan kuma an samu dama za ta fita, to ta fita cikin shiga ta mutunci, shiga ta kariya, wanda shaidanu ba za su cutar da ita ba, wanda ya shar'anta mata kaya guda uku: khimar, hijabi da jilbab. Khimar shine muka yi bayani a farko, ta sauke shi ya rufe a kirjinta ta yadda ba za a ga wuyanta ba. Sannan aljilbab shine tufafi wanda daga sama har zuwa ƙasa. Sannan alhijab, alhijab shine malamai suka ce ya haɗa da shi khimar ɗin da jilbab ɗin. To ko kuma tufafi da ke ciki wanda ba zai bayyana a al'aura ba, shine suka ce shine alhijab, ma'ana duk abin da zai kange ganin wani da ita shine alhijab. Sannan yana daga cikin hikimomin shar'anta hijabi, kamar yadda muka faɗa, ba za a cutar da ita ba. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Ya kai wannan annabi mai daraja, ka faɗa wa matayenka da 'ya'yanka mata da sauran mata muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusanto su tufatantar da kansu daga jilbabai. Wannan zai sa Allah yu'rafna, ba za ma a gane su ba, wa hatta la yu'rafna hatta yu'dhain, ba za a cutar da su ba. To don haka yana daga cikin abubuwan da ke kawo cutar da mata rashin sanya hijabi. Kamar yadda muke ganin yanzu fyaɗe ya yawaita da sauransu, to rashin sanya hijabi shari'i yana daga cikin abubuwan da ke jawo wannan. Yarinya ce za a barta ta fita da tufafi matsatsu, daga ita sai gyale, tana tafiya gyalen na zamewa, tana jawo shi da sauransu. To wannan dole ya jawo hankalin mazaje su kalle ta. Shine zalika adna an yu'rafna. Idan suka sa din, wannan zai sa ba za a gane su ba. Fala yu'zain, ballantana ma a cutar da su. To don haka sanya hijabi shari'i yana daga cikin abubuwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su himayatul lil usra al muslima. Na'am. Sannan kuma dole mata a wannan gaba su lura sosai da waɗannan mata ko kuma turawa masu kiran 'yanci, rajin kare haƙƙin mata, cewa an cutar da mace, an hana ta 'yancinta, ba ta gogayya da maza, ba ta fitowa ta fito siyasa, ba ta fitowa ta yi aikin da maza za su yi. To wannan ba komai ba ne face lalata gida na Musulunci da usra al-muslima wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta. Domin babu mutunci da Allah Maɗaukakin Sarki, babu mutunci da ya kai mace ta zauna a cikin gidanta, duk hidimar da take buƙata a yi mata. Sannan babu 'yancin da ya kai mace ta zauna a cikin gidanta, dukkan wasu hidimdumu da abin da take buƙata daga farkon rayuwarta har ƙarshe a mata, babu 'yancin da ya kai wannan. Tana ƙarama har ta kai munzalin aure, iyayenta ne za su ɗau nauyinta. Idan suka aurar da ita, namiji ne zai ɗau nauyinta. Idan ta tsufa, 'ya'yanta ne za su ɗau nauyinta har zuwa ranar tashin alkiyama. To don haka babu 'yancin da ya kai wannan. To wannan kiraye-kiraye da suke yi ba komai ba ne face lalata duniya da yaɗa barna da baɗala cikin al'umma. Na'am.